Ga takaitattun labaran, fitaccen jarumin nan na Kannywood wanda aka fi sani da Ali Nuhu ya ba da dalilan da ya sa ya daina sumbata da rungumar mata a yawancin fina-finansa na Najeriya. Bayan nan kuma a wata hira da aka yi da jarumin tare da BBC Hausa ranar Alhamis, shi Nuhu ya ce ya daina sumbata da rungumar mata a cikin fina-finai saboda Musulunci ya hana hakan, har yake cewa: "Na fito daga Arewa kuma ni Musulmi ne, al'adarmu da addinina bai yarda da hakan ba, don haka na daina aiwatar da sauran al'amuran gaba ɗaya." Sannan Nuhu ya taka rawar gani sosai a fina-finai da yawa a Nollywood kuma shi ɗan fim ɗin Kannywood ne. Bayan nan kuma ya yi aiki tare da manyan jarumai kamar su Ramsey Nouah, Segun Arinze da dai sauransu. Bayan nan kuma ya taka rawar gani sosai a yawancin fina-finai na Nollywood. Ɗaya daga cikinsu akwai su Flight Last zuwa Abuja, Jini da Henna da dai sauransu dai gaba ɗaya. Bayan nan kuma waɗannan 'yan wasan kwaikwayon duk sun fara aikin su ne a ƙarƙashin laƙabinsa wato FKD Production. Fitaccen jarumin ɗan asalin Kano ɗan shekara 46 ya yi bikin shekaru 20 a masana'antar nishaɗi a shekarar 2019. A shekarar 2019 ya rubuta da cewa, "Ba abu ne mai sauƙi ba a cikin shekaru 20 da suka gabata, amma godiya ga Allah ya yiwu. Ina godiya ga dukkan abokaina, abokan aiki da danginmu waɗanda suka kasance sun kasance gare ni gaba ɗaya, ga duk wanda ya tashe ni kuma da yawa a gare ni, kuma Allah ya bani hanyar da zan biya muku." Bayan nan kuma ya kasance mai karɓar lambobin yabo da girmamawa da yawa a ciki da wajen Najeriya, gami da lambobin yabo na AMVCA, NEA, kyautar City People Awards, bayan nan kuma da kuma kyautar Arewa wato MOPPAN da kuma Africa Films Award a London da dai sauransu. Bayan nan kuma muna ƙara gaya muku cewa don Allah da ku danna alamar subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa saboda ya kasance duk videos ɗin ko kuma ce duk faifan videos ɗin da za mu ɗora a wannan channel na The Voice of Arewa za ku same shi a cikin sauƙi, saboda wannan channel ta Arewa ce, duk abubuwan da suke faruwa a Arewa za mu ɗora muku gami da waƙoƙi da dai sauransu da abubuwan siyasa da kuma muryoyin jama'a da za mu na ɗauka, kasancewar za mu na ɗorawa a wannan channel har ta kai ta kawo kowa ya ga wannan zancen. Mun gode.